Gaida Maryama, Maryama.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, da fatan dai kun sha ruwa lafiya. Ina yi muku barka da sallah. Kamar yadda muka saba karanta muku littattafan Hausa a nan tasha mai albarka MI3 TV. Mun karanto muku Farar Zuciya, Alkawarin So. Nan kuma sabuwar littafi ne mai suna Farkon Masoyiyata, wanda ci gaba ne na Alkawarin So kashi na ɗaya. Ku sha saurari lafiya.
Ɗawisu Maryama, Maryama, adanki ya wuce nasu. Maryama, taka kamar ɗawisu. Maryama, kin yi daban cikin mata kin
Tana tafiya a cikin motarta, ji take kamar tana wata duniya daban. Idan ma ka kalle ta sai ka ce tana jin daɗi. Bata taɓa jin nishaɗi a rayuwa haka ba. Tana tafiya kamar amarya ce cikin mota, kuma sauti mai daɗi cike da kalaman soyayya ta kunna a motar. Tana cewa a zuciyarta, ashe haka rayuwa yake? Haka Allah yake abinsa? Abin sha'awa, godiya ya tabbata ga Allah mahalicci sammai da ƙasai, da ya haɗa ni da bawan Allah wadda ya san ya kamata, ga hankali kuma ga tausayi. Shin akwai wani ranar da zan ji daɗi kamar wannan rana? Wannan bawan Allah, Allah ya azurta shi da tausayi da kuma hankali, kuma irin wadda nake nema kenan. Wasu suna cewa zaman gidan aure haƙuri ne, amma idan aka duba, Allah bai ce a yi aure domin a yi zaman haƙuri ba. Allah ya haɗa aure domin a ji daɗin zama.
yi fice. Maryam, ko a fagen kwalliya na san babu yake. Maryam, duk mai sunan Maryam zaka ga tayi daban. Maryam, wasa da dariya Maryam take.
Ni dai sai godiya domin wadda zan aura yana da hankali kuma ga sani ya kamata. Soyayya ce ta haɗa mu kuma alkawari muka yi cewa ba zai min kishiya ba. Ni kaɗai zan zauna da shi, in mallake shi kamar yadda nake so. O Allah, ka taimaka min in same shi a yadda nake so. Tana isowa gida, mai gadi ya buɗe mata gate ta shiga. Sanda zuwa Hajiya, mai gadin ya gaishe ta. Yauwa, ta amsa, ya aikinka? Lafiya lau, ba matsala Hajiya. Ta sa hannu a cikin post ɗinta ta ɗiba kuɗi mai yawa ta bawa mai gadin. Shi kuma har ya durkusa a gabanta yana mata godiya, tana ce masa ba komai. Har ta je ta fakin na motan, mai gadin ya gudu ya buɗe mata ƙofar mota ta fita, sannan ya riƙe mata jaka ya kai mata ɗaki, sannan ya fito ya ci gaba da aikinsa.
Da ba ta da raini. Maryama, zinariyar mata. Maryama, sarauniyar mata.
Da yake ta saba yin abinci idan tana tare da mahaifinta, masu aikin gida suna hutawa. Ranan ba ta dafa abinci ba, ta umarci ma'aikatan gidan su yi abinci. Abin ya ba su mamaki, kuma idan suka tuna ɗazun nan Alhaji ya tara su, hankalinta a tashe. Suna cikin yin abincin sai suka je ana sallama. Assalamu alaikum, wa min alaikum salam suka amsa. Suna fitowa sai suka ga Hajiya da kaya a hannunta. Ta mika musu ta ce ku karɓa. Suka durkusa suka karɓa. Mun gode Hajiya. Bayan da sun koma cikin kicin sai abun ya ba su mamaki. Me yasa Hajiya ta yi mana kyauta haka? Ta shiga ɗakinta cikin murna take, sai ta fara duba cikin ɗakin. Ta ce zan rabu da wannan ɗakin kenan? Ta zauna tana tunani a zuciyarta. Wani irin gida zan zauna tare da mijina? Ya kamata gidan da zan zauna ya kasance gida ne wadda bai da girma sosai kuma ba ƙarami ba.
Maryama, ganta ta bullo.
Idan mai gidana ya zo, ya zan karɓe shi kuma ya zan yi in mallake shi? Kawai za mu haɗa dukiyanmu wuri ɗaya, shi kuma ya dinga kula da su, ni kuma sai in dinga gaya masa yadda zai yi. Salim bawan Allah ne wadda zan iya mallake shi kamar yadda nake so, kuma burina shine in mallaki mijina kamar yadda nake so domin ya yi min abin da nake so. Har masu aikin gidan sun kammala abincin bata fito ba, kuma gashi Alhaji Fahad da Sadiq ba su zo daga wurin aiki ba. Suka yi mata sallama a ɗakinta, salamu alaikum. Wa min alaikum salam ta amsa, lafiya ta tambaye su. Mun kammala abincin suka amsa mata, sai ta fito ta duba abincin da suka yi, sannan ta zauna ta ci abincin sai ta tuna da Salim. Sai ta kira ɗaya daga cikin masu aikin gidan, ta aike ta ɗaki ta ɗauka mata wayarta, ta kira Salim.
Ta ji wayar a kashe. Ta ji daban a zuciyarta sai ta tashi ta ce, "Ku rufe abincin, an jima zan ci." Ta je ta kwanta da bakin ciki.
Maryama,
Taho ka kai mini nisa, zan ba da raina fansa.
Maryama, Maryama.
Bana so kai mini nisa.
Ta wani hannu kuma ta zauna ne da farin ciki da kuma bakin ciki, ya yi daɗi bai yi daɗi ba, domin ta samu juna biyu tare da Salim kuma ba za ta aure shi ba. Ta kwanta ta tashi, ba ta san me yake mata daɗi ba. Idan ta tuna tana da juna biyu sai hankalinta ya kwanta. Tana cewa a zuciyarta, idan Salim ya sani ko me zai yi ban sani ba. A lokacin sai ta fara haɗa kayanta wadda hankalinsa a tashe yake. Wayar ta yi ringin. Assalamu alaikum. Ta ɗauki wayar, wa min alaikum salam ta amsa. Kina ina? Ya tambaye ta. Ina gida, ina shirin tafiya. Kar ki tafi, zan zo in same ki, amma ba yau ba. Ta ce to shi kenan. Ko me Salim yake nema kenan bayan ya amince zai auri Mubinat? Haka kuma Almustapha ya sami Al'amin a kwance, hawaye na zuba daga idanuwansa. Yana tunani idan Mubinat ta san yadda Sa'adat ta samu juna biyu, akwai damuwa.
A so ka bani rahusa garin maso bai nisa. Ina aminta na baka zuciya ta ka riƙe.
Me kake kuka? Ya tambaye shi. Ya firgita ya share hawayen da sauri ya ce ba komai. Kar ka maida ni wadda bai san me yake yi ba. Ko akwai wani abun da Mubinat ta yi maka? Assalamu alaikum Salim ya yi sallama. Wa min alaikum salam. Salim ya kalli Al'amin kamar wadda yake kuka. Ya ce aboki ba dai ka yi masa wani abu ba ko? Almustapha ya ce ya zan yi masa wani abu banda hankali ne? Na zo na same shi yana kuka, ko akwai wani abun da Mubinat ta yi masa? Salim ya ce ban tsammani Mubinat za ta yi masa wani abu ba. Akwai wani abun da yake sa shi kuka daban. Salim ya riƙe hannun Almustapha ya ce zo mu shiga ɗaki, akwai magana. Al'amin ba yaro ba ne. Bayan da Sa'adat ta kammala haɗa kayanta, ta kira Al'amin ta waya. Al'amin yana zaune sai ya ji wayarsa yana ringin. Assalamu alaikum. Ya yi sallama, wa min alaikum salam ta amsa. Ya dai me ya faru? Ya tambaye ta. Akwai damuwa, ya kamata mu haɗu domin akwai magana. Al'amin ya ce zan same ki. Ta kase wayar.
Su yana buƙatar nazarin faɗin kalamai, kalma guda idan za ka faɗi cikin mahimmai. Maryam ta iya soyayya.
Almustapha da Salim suka shiga ɗakin. Salim ya ce ya kamata za mu fara shirin yadda za a yi aure na. Ba Al'amin ya ce Mubina tana nema na ba? Ya ce eh. Mubina ta ce wasa take yi. Ba Al'amin take so ba, ni take so. Tunda ta gane gaskiyan magana. Shin na ce mata za mu yi shirin aure. Almustapha ya ce ai dama ni ina shiri tun lokacin da na ji ta ce Al'amin take so. Hakan ma ya yi. Suka fita a falo ba su ga kowa ba. Ina Al'amin? Salim ya tambaya. Kila ya fita. Sanusi kuma yana fara shirin komawa gida domin abin da ya kawo shi ya kammala. Kuma gashi Alhaji Musa yana jin daɗi aiki da shi har da ma shi kansa Abubakar. Kowane rana sai ya je ya duba Sa'adat ko ya take. Haka nan ma kowane rana sai ya ɗauki kayansa ya je ya aje a wurinta. Alhaji yana shirin kara masa matsayi a kamfaninsa inda zai zama shugaban masu shirye-shirye, shi kuma gani yake ya fi ƙarfin aikin.
Da ba haɗi, wane ne zai haɗa matsayin zuma da maɗi? Duk mai suna irin na Maryam ba ta da kauɗi, gwanar iya soyayya.
Abubakar bai gane masa ba sai ya sami Alhaji Musa ya ce masa baba ni fa ban gane ma Sanusi ba tun lokacin da ya je gidan Alhaji Fahad. Alhaji Musa ya ce me kake tunani a kansa? Ina tunani kamar yana so ya tafi, watakila zai koma wurin Alhaji Fahad da aiki. Alhaji Fahad abokina ne, ba zai min haka ba. Kamar yadda Alhaji Fahad ya ce wa Mubinat ta yi nazari kamin ya zo. Ya zo ya same ta cikin farin ciki, abin ya bashi mamaki, bai yi mata magana ba, da yake bata san ya zo ba, har ya je ya ci abinci, ya yi wanka ya kwanta. Bayan da Sadiq shi ma ya ci abinci, ya yi wanka, bai ga yayar shi ba, ya yi sallama a ɗakinta. Salamu alaikum, wa min alaikum salam ta amsa cikin sauri. Ya shiga ya ce anti lafiya ban ganki yau ba. Ta ce lafiya, baba ya zo ne? Eh ya zo.
Yana ɗakinsa.
Maryama ba ta fushi.
Mubina ta tashi ta je ƙofar ɗakin mahaifinta, ta yi sallama bai amsa ba, sai da ta yi sau uku kamin ya amsa. Ta shiga ta durkusa a gabansa ta ce, "Baba, tunda na gane Salim ba munafiki ba ne, na amince zan aure shi kuma zan zauna tare da shi." Alhaji Fahad ya tashi ya zauna ya kalle ta ya ce, "To shi kenan. Ina so ku zo tare da shi yau ɗin nan." "To shi kenan baba." Cikin ƙaramin lokaci Mubina ta kira Salim ta waya. Salim kuma suna cikin neman inda Al'amin yake, sai ya ji wayarsa yana ringin. "Assalamu alaikum." Ya ɗauki wayar. "Wa min alaikum salam," Mubina ta amsa. Ta fita a ɗakin mahaifinta. "Masoyi, shugabana, kuma ɗan uwana na kaina, babana yana so ya ganka yanzun nan. Zan zo in same ka ne ko za ka zo?" "Duk yanda kika zaɓa," ya amsa. Ta ce, "To ina jiranka."
Zinariyar mata Maryama.
"To shikenan, gani nan zuwa." Salim ya ce, "Aboki, za mu je gidan su Mubinat domin Alhaji yana so ya ganni yanzu." To shikenan, suka shiga hanya. Al'amin kuma yana isowa gidansu Sa'adat ya ga an tara kaya wuri ɗaya. Ya ce, "Wannan kayan waye?" Ta ce kayan Sanusi ne, yana tarawa a nan domin yana so ya tafi kuma baya so mai gidansa ya sani. Sai ya samu wurin zama ya ce, "Sa'adat, ya kamata ki sani cewa Allah yana yin abinsa a lokacin da yake so kuma akan wadda yake so. Na san zai dame ki amma ki yi haƙuri. Haka Allah ya shirya kuma Allah ya san zuciyarki. Ni ma ban ji daɗi da abin da ya faru ba domin duk zamani na yadda Mubina ta sane shi ba wadda zai ce za ta kalle shi ma. Amma tun da shi Allah haka ya shirya, sai ki yi haƙuri.
Sarauniyar mata Maryama, ganta ta bullo Maryama.
Sannan kuma ban san me kike tunani ba tunda kika ce kina da juna biyu kuma na Salim ne, ya kamata ki faɗa masa ya sani sannan ki koma gida ki je ki renon cikin." Sa'adat ta ce, "Haka nan ma zan yi, amma ba zan gaya masa ba domin idan na gaya masa hankalinsa zai tashi, zai shiga damuwa kuma gashi yana shirin aure." "To kina ganin ba zai zo ya sani ba?" Ta ce, "Salim ya sani ba wani wadda na taɓa kwanta da shi, shi kuma ba wadda ya taɓa kwanta da ita sai ni. Saboda haka ba zai musanta ba, ko da ya musanta ma ba nashi ba ne, to ni ba zai dame ni ba domin na tabbatar maka wata rana zai zo ya nemi inda nake. Mubinat ba macen da zai zauna da ita ba ne, nan gaba zai nadama." "Me yasa kika ce haka?" Ya tambaye ta. "Kina ganin ba zai iya zauna da Mubinat ba ne?"
Ka zama idan gani na Maryama, a sannu so yake yin girma. Na samu alama gare ka zan yi.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na biyu.
Hidima, ka bani dama in baka so ruwan zama, na baka suna na Maryam.
Maryama.
Da kai zan zauna da iman masoyin Maryam.